سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Bughyatul Mustafid Sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi karatu na 11 ƙarƙashin baitin da yake cewa fa khaba'at riqabil awliya liqadamai shaykhi bilam tara. Na'am.
وفي مثل من يشرب بصدق من غير أمر إله قيل.
To yake cewa a cikin kwatance, a kwatance akwai wanda yake yin shaɗahi, ma'ana yake yin sakin baki bisirkin da gaskiya, min gairar amrin ilahin, ba tare ba wani wato umarni ne na Ubangiji ba, kamar ba wata ilhama ce aka yi masa, wato da take ilhama wadda take ta rabbani, yana duk ba wannan ba ne, amma kuma a'a, abin da ya faɗa ɗin gashi gaskiya ne.
قيل.
Sai a ce
الدعوى قبيحة وإن كانت صحيحة.
ita da'awa, mutum ya dinga da'awar abu, da'awa ya ce to ai mummuna ce ko da ta kasance ingantacciya ce.
فتحصل أن الشأن الصادر من أمر المقربين ورثة الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام
Sai zamo ya tabbata cewa shi irin wannan shaɓayi shi ne sakin baki wanda yake kuma daga kummalu manyan-manyan mukarrabai magada annabawa da mursalai alaihi salatu wassalam. Na.
لا يكون إلا عن أمر إلهي لذلك الكامل.
Yake baya zamowa wato sai daga wani lamari ne na Ubangiji shi wanda yake kamili din, in ya dai mukamin, in dai har ya kai mukamin da za a ce masa alkamilu, ma'ana yana kan warasa ta annabawa. Na'am.
بتعريفه نفسه لأتباعه لمصلحة تعود عليهم في ذلك.
Saboda an rafar da kansa da yake yi ga mabiyansa saboda wata maslaha, wani gyara da zai koma zuwa gare su. Yawwa, ya dinga an rafar da kansa yana faɗan irin abubuwan da Ubangiji ya bashi na ni'ima, kamar ko ilimi ko gaskiya ko riƙon amana ko wata martaba da makamancin wannan, haka mutum ya dinga faɗa. To duk wannan abu ne wanda ƙarshe dai zai koma zuwa ga amfanin su wanda suke salikai, wanda suke mabiya.
نعم. وما كان كذلك فلا فخر فيه البتة.
To kaga abin da ya zamo kamar haka yake, to wannan babu alfahari a cikin sama yanke. In dai mutum ta wannan fuskan ne, dan mutum ya faɗi wata baiwa da Ubangiji ya masa, kamar na ilimi ko na ɗaukaka ko menene, to wannan kaga ba alfahari ba ne ma a yanke.
نعم. بل فيه تبشير الأتباع وتثبيتهم وتقوية لإيمانهم.
Bari ma dai a cikinsa akwai yin bishara ga su mabiya da kuma tabbatar da su da kuma ƙarfafa imaninsu.
نعم. لأن كمال الانتفاع للتابع من المتبوع يكون بقدر معرفته له.
Domin cikar amfanuwa ga mabiyi wanda yake mai bi, cikar amfanuwarsa daga wanda yake bi yana zamowa ne gwargwadon saninsa gare shi.
نعم. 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 نعم.
Yawwa, yadda ka san abu, to gwargwadon irin amfanuwar da za ka yi da shi kenan. Wanda kuma bai san shi ba, to shi ma kuma gwargwadon irin amfanuwar da zai yi da shi kenan a rashin sanin nasa. Yanzu wanda ya fi ka sanin Allah, ya fi ka sanin yalwar farla Allah, ko addu'a zai yi, ya san irin abin da zai roƙi Allah, ya san ko me zai roƙi Allah, Allah yana sama da wannan abu. Amma wanda bai kuma saninsa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zama shi kuma ya kuntata, to sai gan ya tashi addu'a ba za a ga addu'arsa tana da yalwa kamar wancan ba. Yawwa, yanzu ka duba irin addu'o'in da Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala yake a cikin diwani, to za ga ba za ga daga cikin auliya wanda yake irin wannan addu'a ba, saboda mai saboda fifi su a cikin fahimtar annabi da sanin manzon Allah.
نعم. نعم. نعم.
Yawwa, yadda Allah ya masa fatahi ya fahimci irin yalwar annabi da irin rahmaniyar manzon Allah da irin baiwar annabi. In ka ga wannan ka je teku malam, Ka ce wai karfashe kake nema, irin ɗan ko irin ya sunansa wannan ɗan ƙaramin kifin nan da ake kama da fatsa, yawa, wanda bai kai karfashe ba ma, dan me suke ce masa? To ka je teku, eh, to in gero gashi nan dai. To ka je teku ka ce wannan kake nema za ka abin nan. To wanda bai sani ba sai ya je teku ya ce zai jira fatsa, wannan yake so ya kama. Amma wanda ya fahimci san mecece teku, in ya je tekun gold zai nema, ga gwalagwalan, ga diamond nan, duk gashi nan a cikin teku, shi zai nema a watso masa. Na'am.
والمعرفة قد تحصل بتعريف غير ذلك الكامل به، وقد تحصل بتعريفه لنفسه بنفسه.
Na'am. Yawwa, shi sanin yana tabbatuwa ne wato da sanin wani wannan shi wanda yake yana da sanin wani wannan da shi ga shi wannan kamilin.
نعم. وقد تحصل بتعريفه لنفسه بنفسه.
Yake cewa haƙiƙa shi sanin nasa yana tabbatuwa ne ta hanyar sanarwa ga kansa da kuma zatin, da sanarwa da yake yi ga zatinsa, da ta nan ne ake saninsa. Wani in bai fito ya yi bayanin kansa ba da za a fahimce shi. Na'am.
قالوا:
Suka ce:
ومن أثنى على نفسه أمكن وأتم ممن أثني عليه.
Ya ce wanda ya yayyabo ga kansa ga wata baiwa ga Ubangiji ya bashi, Allah ya masa wata baiwa, ya fito ya faɗe ta ba da niyyar alfahari ba, shi ne ya fi cika ga wanda ya zo aka zo aka yi yaban a kansa, don shi ya san abin da yake hannunsa, shi ya san abin da Allah ya bato. In ya tashi zai faɗe shi yadda yake, maimakon wani kuma in ya tashi zai faɗa, shi kuma zai zamo ba zai faɗe shi ta hanyar yin ihana ga abin ba. Na'am.
نعم. فالتعريف بالنفس عن أمر إلهي صفة المتمكنين في مقامات الكمال.
Don haka san mutum ya sanar da kansa irin wanda su rijali suke yi, mutum ya ta'arifin kansa, wato yana zamowa ne daga wani umarni ko kuma wata ilhama ilahiyya. Wato irin wannan siffa ce ta wanda suke mutamakkinai a cikin muƙami na kamala.
والله يقول الحق ويهدي السبيل.
Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Na'am.
وقد كان من حق الناظم رحمه الله تعالى أن يعقد هنا المقالة بتمامها.
Yace hakika shi annazim radiyallahu ta'ala, shi ibn Rabbil Alamin, yana daga cikin haƙƙin shi annazim rahimahullahu ma'ana ya kulla wani faɗi da cikarsa, yawwa, da cikar shi faɗin.
نعم، بتمامها، بأن يأتي بما ينص به على أن المراد بالأولياء من لدن أصل آدم عليه السلام إلى النفخ في الصور.
Shi ne ya zo da abin da ya nassanta cewa abin da ake nufi da auliya'u da yake cewa tun daga zamanin annabi Adam ila nafi suri, idan an ce auliya'u,
حسب ما صرح الشيخ بذلك.
kamar yadda Shehu Tijjani sarraha da wannan.
ولا يكتفي بإدلاء لفظ الولي.
Ya ce baya isarwa a yi ɗalaƙin lafazin waliyi.
نعم. وقد زرت عقب قوله فخضعت رقاب الأولياء البيت.
Ya ce hakika na yi daɗi a bayan faɗinsa fa haba atul qabul auliya, ka karanci baitin har ƙarshe.
البيت. بيتا لمن أراد أن يلحقه هنا
Baiti ga wanda yake so ya riskar da shi a nan.
من سابق عليه في الوجود ولاحق من أخي الشهود.
Wala haka. Na'am, wallahu musta'an wa alayhi.
عليه التكلان. ثم ذكر كرامة تعضد ما قبلها أيضا فقال.
Alhamdulillah. Na'am.